Kasuwa ce ba kamfani ba.
To ranka ya daɗe, za mu so mu ji me da me kake siyarwa a wannan kasuwar, sannan kuma hanyoyin da kuke yi wajen samar da abin da kuke siyarwa.
Da farko dai muna saida dusar alkama, muna saida dusar masara, muna saida dusar masarar ma dai kala-kala ce. Akwai jam, akwai dusar masara ta kamfanin fulawa ta mai kwabo kenan. Bayan haka kuma muna saida su kargo da dusar shinkafa.
To ranka ya daɗe, za mu so mu ji wa'innan dusa iri-iri da kake siyarwa, kamar misali ka ce akwai dusar masara. Za mu iya jin irin dabbobinmu na gida da muke amfani da su da muke kiwatawa, wani irin nau'in abinci suke ci?
Eh, akwai ita kamar su shanu kenan, akwai dusar alkama, akwai ita ma dusar masarar.
Shanu kenan ake
Eh, har tumaki da awaki duka suna amfani da ita, har injin ma na dusar shinkafar duka suna amfani da ita.
Suna iya.
Na'am. Bayan haka kuma akwai masu gidan gona wanda suke amfani da ita wa kajinsu.
Kuna sayar da dusar kaji kenan?
A'a, su kamar irin dusar masarar da alkama, su masu gidan gonar sukan saya sai su haɗa abincin kajinsu da kansu.
To za mu so mu ji kamar buhu nawa aƙalla kuke iya fitarwa a kowace rana?
A kullum? To, ya danganta. Da dai gaskiya kasuwar ta ɗan fi an fi ciniki ba kamar yanzu ba.
Fiye da
Sakamakon tsadar abubuwa da suka sa kayan ya hauhawa, sai cinikin ya ɗan ƙasa. A da dai kin ga akan saida mota ɗaya, mota biyu, 600,000 kenan ko 1,000 da wani abu. Amma yanzu sakamakon tsadar abubuwa da suka hauhawa ana saida 400, 500, ya yi ƙasa dai gaskiya.
To ku kuke samar da wannan nau'i na dusa da kanku ko kuma daga wani waje kuke samowa?
A kamfanonuwa muke saya.
Su suke daga nan kuke samun
Yawwa, mu kamar diloli ne na kamfani, za mu sa kuɗinmu mu siya sai mu kawo kasuwa.
Ya za ka kwatanta yadda ƙarko ko quality za mu ce na wannan dusa da kuke siyarwa?
A gaskiya
Ana yin mix ne in kun ɗauko shi daga kamfani, in kun kawo nan kuna iya haɗa shi da wani abun ne sannan ku ba da wani abu, ko kuma kamar yadda kuka karɓo shi daga kamfani?
Kamar yadda muka siyo daga kamfani haka muke saida.
To kamar yanzu misali yanayi da muke ciki na damuna, wasu hanyoyi kuke bi wajen kula da shi wajen hana shi lalacewa wanda zai ɗau kamar lokaci mai tsawo yana ajiye?
Eh, akwai store. A store muke sawa sakamakon kin ga dai ga wata nan wanda aka siyo saboda damunar ta ɗan yi danshi. Mun shanya ta, in ta bushe mukan maida ita cikin buhunta a ɗinke a sa ta a cikin store.
To za ka ɗan iya ba mu taƙaitaccen bayani akan irin gudunmawar da wannan kasuwa take bayarwa a cikin al'ummar mu?
Ai ba kaɗan ba ma. Eh, tana ba da gudunmawa sosai sakamakon kin ga dai kamar ga leburorinmu nan wanda suke suna amfana, sannan mu kanmu ma muka amfana. Insha Allah.
Wasu irin nasarori kuka samu dangane da wannan kasuwanci da kuke yi?
Ai suna da yawa.
Ba za su ƙirgu ba.
Ba su
To wani irin matsaloli kuke fuskanta don gabatar gudanar da wannan kasuwanci?
Kamar Eh, kamar ga babban matsalar da muka fuskanta yanzu ita ce kamar ita dusar masarar da kika gani, wani kamfanin za su siyo ta a ba ya ajiye ta kwana biyu uku ta lalace sakamakon wannan danshin da take da shi. Amma in aka shanya ta, kafin mu gano wannan shanyawar mun yi asararruka da ɗan yawa. Wallahi.
To ko me ya kamata hukumomi su yi don ganin cewa an samu ci gaba a wannan kasuwar, wani irin taimako kuke nema kamar ta ɓangaren a gwamnatance?
So su kawo muku wani tallafi ko kuma agaji wajen ganin kun samu ci gaba a wannan kasuwa?
To, sakamakon dai yanayin hauhawar abin da ya kama da ya ƙaru, da in kana da jarin da za ka siyo mota ɗaya, sakamakon ƙarin da aka samu ya koma na rabi. Sakamakon kuma a tsadar mai, tsadar abubuwa dai haka da sauransu. To, babu abin dai da muka fi buƙata kamar tallafin dai kamar jari dai haka misali. Insha Allah.
Za ka faɗi ɗan takaitaccen tarihi akan wannan bayani da ka yi dangane da wannan kasuwanci da kake yi.
Ta yadda ka fara da yadda kuka fara, tarihin wannan kasuwa ta.
Ta yadda kuka fara daga
A'a, ai yana da tsayi.
A taƙaice an
Daga leburanci, Tun daga leburanci na fara.
ka fara. Har kai ma ka zo ka tsinci
Har na zo na tsinci kaina a cikin ina ɗan siyo buhu 10, buhu 5 ina siyarwa, har na zo ina siyo a buhu 100, har aka samu kuɗin mota ɗaya, har dai har zuwa yanzu. Insha Allah.
To
Za mu so ka faɗi lambar wayarka da kuma adres ɗin wajen nan.
070, number wayata 07067611641. Address ɗinmu na Abuja 'Yan Dusa,
Wani kan titi?
A Club Road.
To mutum ya shigo nan gidanka, wa zai tambaya?
Sunanka da sunan shagon.
Muntari Ismail Muntari.
To
Lambar shagon.
Lambar shagon namu.
Kawai dan ya ce a mutane shi kenan. To akwai abin da ka ɗan tsallake mana ta ma ka tambaya a ɓangaren nasarori.
Na.
Kai a karan kanka da kace tun daga leburanci ka fara, kai a yanzu wani irin gudunmuwa, kamar yanzu aƙalla mutane nawa ne ka raina a cikin wannan sana'a
A ƙarƙashina za su kai kamar mutum bakwai.
Wanda ka raina. To sannan kamar janye tallafin mai da hauhawar farashi da ake samu, ya yanayin hada-hada ta kasuwa ya shafi hada-hadar ku ta wannan kasuwanci?
A sosai ma kuwa. Sosai ma kuwa. Saboda inda za ka ɗauko abu kamar ake kawo mana kaya daga nan kamfanin Cloud ₦70 kafin a janye tallafi. Amma sakamakon janye tallafin nan sai ka biya 200 da wani abu.
A yanzu.
A yanzu ba. Ka biya 200 da wani abu. Duk buhu ba.
To
Duk buhu ɗaya.
Eh,
To a wane lokaci ne kuka fi yin ciniki a wannan sana'a taku?
Da rani.
Me yasa?
Saboda ka san in ana ruwan sama ciyawa takan fito, dabbobi suna fita kiwo da sauransu. To amma sakamakon in ya kasance daji ya bushe ba ciyawa, sai ka ga kasuwar tamu tana ɗan
To ranka ya daɗe, yanzu kamar irin masu manyan gidajen gona a Kano suna su kalli program ɗin nan suna son su yi alaƙa da kai.
Na.
Kowane irin abubuwa za ka tallata musu wannan kamfani yana da shi, kuma za a iya kai musu shi delivery ɗin abin yadda suke so, ko ya za ka tallata musu yadda abin yake?
Eh, akwai dusar masara ta jam, akwai dusar alkama, muna da buwa, muna da Golden Penny, muna da Life, muna da kai da sauransu dai. Kowace irin dusar alkama aka zo za a samu a wajenmu. Eh, kuma za a kai mai har inda yake.
Kuma mutum in yana so za a iya kai mai ta wannan lambar da ka faɗa.
Eh, insha Allah.